Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido ba ido ba ne. Babi na 50. Abokan nishaɗi. Kar ku manta da ajiye mana comments, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe, domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu. Gami da janye ƙafafuwanta da ta miƙe a ɗazun tana kaɗa su. Ta san shi, ta kuma san halinsa sarai. Ba ya tolerating nonsense. Har ya ƙaraso wajen tana satar kallonsa. Tana jin kamar ta haɗiye shi. Kishin Unaisa da Maimunatu yana saukar mata. Kada ma Unaisa ta ji labari. Don ta samu labarin Maimunatu ba mazauniya ba ce, makaranta take zuwa. Bugu da ƙari, tana ganin ta yi ƙanƙantar da za ta ba ta wuya wajen shigowa gidan da kuma cimma muradinta. Cikin salo iya yi da kuma kwainane ta gaida shi. Kansa na wani sashen ya amsa mata. Abin da ya yi matuƙar ƙona ranta kenan. Sai dai ta yi biris ta ci gaba da zama a wajen ba tare da ta motsa ba. Kunnuwanta duka suna kan maganganunsu da su Anne. Lallai, da gaske Anne ta fi son waɗannan guys ɗin. Kada ma wannan ɗan mulkin nata ya ji labari. Ta faɗi a ranta, wanda a zahiran hakan za ka ɗauka danna waya take yi. A zuba muku abinci? Gyara zama Jabir ya yi, ni kam a kawo, don na san zai yi wuya na samu idan na koma. Don ba ta jin daɗi, ban san cin kuma na yarinyar da aka kawo mata. Sai da Anne ta waiwaya ta dubi Hafsa ta ce ta je ta haɗo musu abinci a kicin. Ta kuwa miƙe da hanzarinta tana aje wayarta, gami da jin daɗin wannan aiki da Anne ta bata ta yi a kicin ɗin. Ta nufi kicin ɗin, sannan Anne ta maido kanta ga Jabir. Jikin ne har yanzu? Wallahi Anne yau da lafiya gobe babu. To Allah ya raba lafiya. Murmushi ya ɗan saki yana shafa kansa cikin ɗan jin nauyin Annen. Baki ta taɓe. Ka ga ɗan nema ja'iri, wai yau ni ake jin kunya. Dariyar da yake riƙewa ya ƙarasa saki. Anni, Anni, Allah dai ya ja musu kwananta. Kamar ta bar zancen sai kuma ta duba sashin da Ja'afar ke zaune. Har yanzu Amna na saman cinyarsa. Allah ya sa mu ji irin wannan labarin a gidan wancan kurman. Ke ma yarinya kya samu ki ga 'yan uwanki ko maraici da kewar da kike ciki za ta ragu. Yi yayi kamar ba da shi ake maganar ba, kamar kuma bai ji ba. Duk da maganar ta tsaya masa a rai. Ya jikin Maimunatun? Ta sake zungurarsa da magana. Ganin bai ce komai ba. Daidai sanda Hafsat ke fitowa a kicin ɗin ɗauke da kwanukan abinci. Gabanta ya ɗan faɗi, tana son jin ƙarshen zancen. Kada dai a ce ciki gare ta. Alhamdulillah, ya amsa a taƙaice. Ina ga kamar ya kamata Tabawa ta dawo haka nan, dama ta min magana kan tana son tahowa. Bai so Annen ta faɗi hakan ba yanzu, ko ba komai yana samun abinci kwana biyu ya ci ya ƙoshi hankali kwance. Ya rage zuwa wajen cin abinci neman abin da zai ci. Ba laifi, ya amsa wa Anne. Daidai sanda ta iso wajen ta fara ajiye wa Jabir. Sannan ta ƙaraso inda Ja'afar ɗin yake, cikin salo ta duƙa tana ajiye masa abincin. Wanda zubin da ta masa na daban yake. A wani irin yanayi ta shirya salat ɗin da ke saman abincin. Hannu ta miƙa wa Amna, taho Daddy ya samu ya ci abinci ko? Kafaɗa ta maƙale tana kallon ta. Ahab, wannan 'yar wulaƙancin fa sai wanda ta zaɓa. Wuce ciki abinki. Ba ta so Anne ta faɗi haka ba, ta so zama ne a wajen ta ci gaba da jin hirarrakinsu. Ta kuma morewa kallon Ja'afar ɗin, don yau ɗin wani kyau ya yi na musamman. Kayan sun yi matuƙar karɓarsa. Ɗakin da ke kallon ɗakin ta shiga. Ta zare key ɗin da ke jikin ƙofar tana leƙen su ta jiki. Abin haushin, duk yacce ta tsara masa abincin ba ta wani ga ya ci komai ba a ciki. Hasali ma Amna ta ga ta sanya cokali tana cin abinta. Ruwan kawai ta ga ya ɗauka ya sha, shi ma ba mai yawa ba.
Ana sallar la'asar daga masallaci gida ya wuce bayan sun yi sallama da su Anni. Already dama ya yi kiran direba, don haka kafin su idar ma ya iso. Ya ɗauke shi suka wuce. Yana mota yana tunanin Amnan, duk sanda ya zo gidan sai yarinyar ta yi attempting ɗin bin sa. Amma tilas take sawa ya ce mata a'a. To yau kuwa har da kukanta, abin da ya sa kenan ya yi deciding next month ya ɗauke ta su ɗan yi yawo kaɗan. Ko da zuwa Lagos ne, ya san hakan zai mata daɗi. Zai kuma ɗebe mata kewa. Samansa ya wuce direct, ya buɗe ɗakin yana kallon sa. Gaba ɗaya is not in order, komai na ɗakin bai masa yacce yake so ba. Sai ya koma da baya ya buɗe ɗayan bedroom ɗin nasa ya sauka a can. Kayan jikinsa ya sauya kawai zuwa wata farar jallabiya ta maza mai sulɓi da kuma necktie. Haɗa dukka aikin da ke kansa, wanda a ƙa'ida yau zai yi shi a ofis. Amma yau ɗin Juma'ar ƙarshen wata ne, yana ba su hutu yawanci duk ƙarshen wata. Musamman idan akwai raguwar aiki sosai a lokacin. Har zai zauna ya fasa, saboda cikinsa da ya ji yana buƙatar sanya masa wani abu. Sannan kuma yana son jin ya hannun nata, don ya tabbatar a yadda ya ji Anna na masa magana a kanta yau, tabbas idan wani abu ya faru kai tsaye ma za ta iya cewa shi ne ya ƙona ta. A natse yake saukowa daga stairs. Duk inda ya gifta sassanyen ƙamshinsa yana biye da shi. Rigar ta masa kyau. Ta sake mai da shi cikakken mutum mai cikar kamala zati da kuma haiba. Da tattausar sallama a bakinsa ya shiga falon. Baba Tabawan ce kaɗai zaune tana kallo, tana yi kuma tana duba girkinta da ke kicin. Duk da abincin ma yau kusan ita ɗaya ta ci na safen har na ranar. Ta rasa wanne irin bacci Maimunatun take yi. Cikin fara'a ta amsa sallamar tasa ta kuma yi masa maraba. Ya tambaye ta hannun nata, wallahi manya ban sani ba, tunda ta shiga ta kwanta ban san ma bacci take ba. Sai daga baya. Bai ce komai ba ya miƙe hannunsa cikin aljihun rigarsa ya nufi ɗakin nata. A hankali ya tura ƙofar ya sanya jikinsa, kamar koyaushe ɗakin gauraye da madaidaiciyar iska da ke cakuɗe da ƙamshi iri-iri, wanda ya ba da wani scent na musamman. Kasancewar yamma ta yi ɗakin ya rage hasken da ke akwai. Ya ci gaba da takawa zuwa inda yake hangenta, a ture waje ɗaya. Sai dai hasken wayar da ke ta aiki ta haske fuskarta sosai. Gab da kanta, amma ta bayanta, idanuwansa suka sauka. Tun daga dogayen ƙafafuwanta da ke harɗe waje guda, sai dai kuma tana motsa su a hankali duk bayan wasu sakanni. Da alama mafarki take yi, don haka take ɗan motsa hannayenta ma. Yawo ya ci gaba da idanuwansa yacce take kwancen sai yake ga kamar kwanciyar tata ba ta yi daidai ba. Sosai ƙugunta ya fita ta cikin rigar, sai ya ɗauke idanuwansa da sauri ya sauke su kan sikirin ɗin wayar. Minti ɗaya kacal ya tuna fim ɗin. One of the best dramas nashi. Ya aka yi ta nemo shi take kuma kalla? Hannunsa ya sanya ya zare earpiece ɗin da ke kunnenta ya maida a nashi kunnen. Idanuwansa still suna kan wayar. Lallausan murmushi ya ƙwace masa, abin da ya ƙara wa fuskarsa wani mugun kyau. Abin da ba kasafai yake faruwa da shi ba kenan. Ya tuna scene ɗin, ya tuna wajen. Murmushin ya ƙi ɗaukewa daga fuskarsa. Ya tayar masa da wani tsohon memory da kuma wani sweet moments. Sai ya ji yana da sha'awar sake kallon drama ɗin. Ya duƙa a hankali ta saman kanta da zummar ɗauko wayar ya kashe mata. Abin da ya sa ya yi mata kamar rumfa a saman kanta. Juyi ta yi cikin hanzari tana sakin wata ƙaramar ƙara. Abin da ya sa ta buge shi ya kuma faɗa saman kanta. Saboda babu tsammani ta buge shi, bai yi tsammanin za ta motsa har haka ba. Ƙamƙam ta riƙe shi tana tsammanin cikin mafarkinta ne, saboda shi ne cikin mafarkin.
Ta kuma sake gasgata mafarkin take yi, jin sa a jikinta, ƙamshinsa yana shiga ƙofofin hancinta. A natse ya zuba idanuwansa saman fuskarta. Karon farko da suka yi kusanci mai zurfi a tsakaninsu irin haka, har suna musayar numfashi, wanda yake fita da tare da ƙamshin jikunkunansu. Ya yi gab da ita ƙwarai, kamar mai shirin kissing lips ɗinta. Sosai shagwaɓaɓɓiyar fuskar take shiga idanuwansa, har yana ganin ƙananun gashin da ke ƙasan hancinta, waɗanda suka sanya wajen ɗan yin duhu kaɗan. Cikakkiyar girarta da ta kusa haɗewa da 'yar uwarta. Siraran leɓɓanta da suke ɗauke da wasu irin pink lips masu ɗaukar hankali. Wani abu ne ya motsa zuciyarsa har sai da ya saki wasu irin tagwayen numfashi guda biyu a jejjere kamar mai shashsheƙar kuka. Yana son zame kansa da ta zagaye hannayenta da shi. Sai dai ya fuskanci mafarki take yi kamar ma kuka-kuka. Saboda yadda shagwaɓaɓɓiyar fuskar nan ta narke gaba ɗaya. Ci gaba ya yi da kallonta, a hankali murmushi ya soma maye gurbin yanayin kukanta. Ya zuba wa ɗan ƙaramin bakinta da ya soma motsawa idanu. Ka yi haƙuri, Ya Hisham. Sunan da ya fita can ƙasa, shi kansa motsi da ɗan ƙaramin fitar sautinta ya bi ya fahimci me take cewa. Mamaki ya cika shi, Hisham? Hisham kuma take kira cikin mafarkinta? To a kan wane dalili? Fuskarta ya ci gaba da kalla, nasa yanayin na sauyawa ba tare da ya sani ba. A hankali fuskarta ta koma normal yanayi na masu bacci. Da alama ta gama mafarkin da take yi kenan. Sai ya zame hannunta da ya nutse a ƙeyarsa cikin lallausar sumarsa. Ya miƙe tsaye yana ci gaba da kallonta bayan ya goya hannunsa a ƙirjinsa. Kiran sunan Hisham da ta yi ya dawo masa, ya ɗan rufe idanuwansa sannan ya sake buɗewa. Wani abu ya ji ya ɗan taɓa ransa, sai ya miƙa hannu ya jawo hannunta da ke ɓoye a gefenta. Zugi ya ratsa tsakiyar baccinta, abin da ya sanya ta farkawa kenan. Sai da ta buɗe ta kuma rufe idanuwanta sau uku don son tabbatar da cewa yanzun ma mafarki ne ko ido biyu. Ya ji alamun ta farka amma kuma bai ko ɗaga kansa ya dube ta ba. Yana dai nazarin hannun nata ne. Sai da ya tabbatar ba ta yi ko alamun tashi ba sannan ya sake mata hannun. A hankali kuma ya aza mata idanuwansa masu nauyi da suka tilasta ta janye nata. Ya basar ya kuma motsa kamar zai fita sai kuma ya dakata. Kar ki ƙara kwanciya ba ki yi addu'a ba. Shi ya sa kuke mafarkai marasa kyau. Yana kaiwa nan ya taka sannu a hankali ya fice. Idanuwanta ta waro waje tana bin hanyar da ya wuce da kallo, bayan ta tabbatar da fitarsa. Kada dai yana tsaye ta gama mafarkin da ta yi yanzu. Sai ta cusa kanta tsakiyar filo tana son tuna me da meye ma ya faru a cikin mafarkin. Tsawon minti kusan 5 kafin ta sake ɗaga kanta da sauri ta kalli agogo. Kai, ta faɗa da sauri tana wantsalowa daga gadon, ganin lokacin sallah ya ƙwace mata sarai. A kasalance ya bar sashin nata zuwa nasa. Gaba ɗaya ta sakar wa jikinsa wata irin kasala. Ya rasa dalilin da ya sanya duk sanda irin haka zai faru tsakaninsu sai hakan ta kasance. Sam bai kula da wanzuwar mutum a wajen ba. Har ya kama stairs zai hau ya ji an kirayi sunansa a tausashe. Sai ya tsaya cak ya kuma waiwaya a hankali. Unaisa ce tsaye sanye da wata fitted gown. Kanta babu ɗankwali sai ƙaramin bel da ta yafa a kanta mai shara-shara. Idanuwanta a kansa. Tana dubansa cikin wani irin kallo wanda ya nuna yacce ta yi laushi har cikin idanuwanta. Ƙasan ranta tana jin wani irin ƙaunarsa tana fusgarta. Zuwa yanzu ta kai maƙura. Haka nan tana jin haƙurinta yana neman gazawa. Ta yi iya matuƙar ƙoƙari a irin yacce ta saba rayuwarta. Sai ta sake sassauta fuskarta, tana fatan ya dube ta da idanun tausayi. Ba ta taɓa kawowa cewa izzarsa, miskilancinsa da kuma jin kansa sun kai har haka ba. Ta yi tunanin a kurkusa za ta tagi da imaninsa, Kamar yacce yake tafiya da imanin duk wani ɗa namiji. Fara takowa ta yi a hankali yana biye da ita da idanu, har zuwa sanda ya ga tana shirin wuce iyakar da yake ga ya kamata ta tsaya. "Ki tsaya haka," ya faɗa da muryar nan tasa da ke ɗauke da wani irin amo. Ba zato babu kuma tsammani sai jin ta yi ta faɗa jikinsa gaba ɗaya, ta kuma sanya hannunta ta ƙanƙame shi da kyau, idanuwanta yana tara ƙwalla. "Me haka? Mene ne haka?" Ya faɗa yana yunƙurin ture ta daga jikinsa. Sai dai hakan bai samu ba saboda yacce ta sake cukwikwiye shi tana faɗin, "Na gaji, na gaji. Zan je in kashe kaina in dai ba za ka saurare ni ba." Furucin nata ya yi masa bambarankwai sosai a tsakiyar kansa. Ɗiyar musulmi ke zancen aikata ta'addanci a karan kanta? Ba wai don ya damu ko kima ya tsorata da furucinta ba. Ya ce, "Ok, ok, sake ni tukunna." Kamar ba za ta sake shi ba sai kuma ta sake shi. Ta kuma ja da baya tana ɗauke ƙananan ƙwallar fuskarta. Hannayensa ya shiga yarfewa kamar wanda wani abun ƙi ya taɓa wa fata. Fuskarsa ya sake haɗewa ya tsare gida sosai yana duban ta. "Ina jin ki," ya faɗa yana goya hannayensa a ƙirji. Idanuwanta ta ɗan watsa ɓangaren sassan Maimunatu. Ta yaya za ta yi irin wannan maganar da shi a waje? Irin wannan by mistake yarinyar ta zo giftawa ta ji su? Ta tabbatar idan haka ta faru ajinta ya gama zubewa a idanuwanta har abada. "I'm not comfortable here. I need privacy." Kamar ba zai amsa ta ba sai kuma ya juya ya soma takawa zuwa saman a natse, cikin takun sannan na daban. Ta bi shi da kallo tana jin wani abu yana tsarga mata. Kafin daga bisani ta soma bin bayansa, tana ƙiyasta irin kalmomin da za ta yi amfani da su wajen ganin ta sha kansa. Suna isa tsakar falon idanuwanta na sake sauka ga hotunan Shahida. Yacce ta tsani mutuwarta haka ta tsani buɗe idanu ta ga waɗannan hotunan. Asali ma tana kishin su fiye da yacce take jin kishin Maimunatu.
Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka? A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya, za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.